Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Baki. Kusan watan su 5 da aure aka tura su Yaya Faruk wani course a can ƙasar Morocco na tsawon watanni 3, har da Yaya Mus'ab za a yi tafiyar. Lokacin da za su yi tafiyar haka Nana ta dinga yi wa Yaya Faruk kuka, Yaya Mus'ab sai tsokanar ta yake yi, shi kansa Yaya Faruk daurewa kawai yake yi, dan a yanzu yana jin Nana a duka sassan jikinsa. Ga sabo da shakuwa da suka ƙara yi, daɗin daɗawa ga jikinta da ya yi missing, lallashin ta ya dinga yi tare da yi mata alƙawarin za su dinga waya. Da ƙyar Yaya Faruk ya shawo kan Nana ta daina kuka, sai da ta ga sun shiga mota sun bar harabar gidan, sannan ta koma cikin gida cike da kewa. Sai a yanzu ne ta tabbatar da feeling ɗin da take ji tun kafin su yi aure ba komai ba ne illa son Yaya Faruk ne. A yanzu ta tabbatar da cewa son Yaya Faruk ya gama ratsa dukkan wani sassa na jikinta da jijiyoyinta. Duk da har yanzu bata san zuciyar Yaya Faruk game da ita ba, ta san dai yadda yake kulawa da ita, da bata kulawa ta musamman da kuma kyautata mata da yake yi. Ta san alamu ne na ya damu da ita. Ita ko hakan da yake mata ma ba ƙaramin jin daɗi take yi ba. Ta san nan gaba kaɗan insha Allahu tana sa ran cewa Yaya Faruk zai so ta, wanda a yanzu babu abin da take fata sama da haka. Ta san dukkan wani irin kyautatawa da zai yi mata zai biyo bayan soyayya ne. Ko a yanzu in har ta samu soyayyar Yaya Faruk, ba ta da sauran wata buƙata a gurinsa. Ko a yanzu da bai fito ya bayyana mata birnin zuciyarsa ba, ta masa uzuri akan halin da ya tsinci kansa a dalilin soyayya, wanda a ƙarshe bai ci ribar soyayyar da ya yi ba. Dole ne ya yi taka tsantsan don gujewa faruwar haka. Ranar haka Nana ta wuni tana tunanin Yaya Faruk. Da daddare da ta zo kwanciya, wani irin kewarsa ne ta addabe ta saboda yadda ya saba mata da jikinsa. Hakan ya sa da ƙyar bacci awon gaba da ita. Haka Nana ta ci gaba da zuwa makaranta. Wani lokacin idan suka yi waya da Yaya Faruk, tana faɗa masa za ta je gidan Anti Maryam da gidan su Hajiyansu. Bai cika hana ta zuwa ba dan ya san kadaici na damunta. Yaya Aminu ya zo da Anti Jidda sun wuni suka juya Kaduna. Yaya Khalil ya kawo Anisa da Ummu, kwanan su ɗaya suka koma Kaduna. Nana suna yawan waya da Momi suna gaisawa. Anisa ma na kiranta ko kuma ita ta kira ta. Ko ta ina dai Nana ba ta da matsala, dan Yaya Aminu yakan zo Abujan ya ji ko tana da wata damuwar ko kuma akwai wani abu da take buƙata. Sai da su Yaya Faruk suka kwashe wata 3 har da ƙarin sati 2 kana suka dawo gida Najeriya. Sai da suka fara zuwa ofis aka gabatar da liyafar da aka haɗa musu na murnar dawowar su, kana suka tafi gida. Nana take ta faman harkokinta, bata ma san ranar Yaya Faruk zai dawo ba. Ko da suka yi waya da shi a jiya bai faɗa mata yau za su dawo ba. Shi yasa bata kawo dawowarsa a wannan lokacin ba. Duk da lissafin ta, ta san sun wuce lokacin da ya ce mata za su yi a ƙasar Morocco da suka je. Tana zaune a falo tana kallon wani Nigerian film, sai kawai ta ji ana knocking. Hakan yasa ta mai da hankalinta bakin ƙofa tana tunanin to wane ne yake buga gida. Tashi ta yi ta nufi ƙofar ta buɗe. Irin ta ne suka sauka kan Yaya Faruk da ke tsaye sanye da kakinsa. Wani irin kyau ta ga Yaya Faruk ɗin yayi mata, ko dan sun jima ba su ga juna ba ne, ta tambayi kanta. Wata zuciyar ta ce mata dama Yaya Faruk tun ainihi mai kyau ne, sai dai canjin guri da ya samu ya sa kyan nasa ya ƙara fitowa. Yalwataccen murmushi ta sakar masa, kana ta bashi hanya ya shigo cikin falon. Tunda ya haɗa ido da Nana ya ji wani farin ciki ya lulluɓe shi. Sai a yanzu ne ya ƙara tabbatar da cewa ya yi missing ɗinta. Wani irin tsadaddan kallo yake jifarta da shi a lokaci ɗaya yana sakin wani lallausan murmushi. "Sannu da zuwa, Yaya Faruk," ta faɗa cikin muryarta mai sanyi. Ya ce, "Yau Nana, amma haka ake wa miji sannu da zuwa idan ya dawo daga tafiya?" Ya faɗa yana kallonta. Sun koyar da kanta ta yi tana murmushi ba tare ta amsa masa tambayar da ya yi mata ba. Ya san ta yi farin cikin ganin shi, lura da farin cikin da ya lullaɓe fuskarta, sai dai ya san kunya ba za ta bari ta nuna masa hakan ba. Hannunsa ya buɗe ya ce, "Khadija, matso kusa da ni mana." A hankali ta dinga takowa har ta ƙaraso kusa da shi. Hannayensa ya sa ya yi hugging ɗinta. Ya ce, "I miss you, Khadija." Sannan ya riƙe hannuwanta zuwa kan kujera. "Nana, ki faɗa min kin yi missing ɗina mana." Ya ƙarasa maganar yana kallonta. Murmushi ta yi ba tare ta ce masa komai ba. A ranta kuwa cewa take, "Yaya Faruk, ni kaɗai na san halin da na shiga lokacin da baka nan. Bakina ba zai iya faɗa maka yadda na yi missing ɗinka ba." Ya ce, "Ko baki yi missing ɗina ba ne?" Ta ce, "Na yi missing ɗinka mana, Yaya Faruk." Tashi yayi ya ce, "Khadija, bar ni ɗan kwanta, Idan an kira sallah dan Allah ki tashe ni." Ta ce, "To, Yaya Faruk." Sannan ta ce, "Yaya Faruk, bari in sa maka abin da zaka ci, ban san yau zaka dawo ba." Ya ce, "No, ki bar shi Khadija, mun ci abinci a office lokacin da muka dawo, sai dai da daddare zan ci kawai." Bangaren shi ya nufa yayin da Nana ta wuce kicin don ta yi wa Yaya Faruk girki. Ana gab da kiran sallah ta haɗa masa ruwan wanka, kana ta je ta tashe shi daga barci. Bayan ya yi wanka ne ya wuce masallaci kasancewar an fara kiran sallah. Bai dawo daga masallaci ba sai da ya yi sallar isha'i. Bayan sun ci abinci ne suka dawo falo, labarin tafiya course ɗin da suka je ya bata, kana daga ƙarshe ya ce su tashi su je su kwanta. Yau ma dai da suka kasance a tare sun nuna wa juna sun yi missing junansu sosai. Bayan sati ɗaya da dawowar Yaya Faruk ya ce wa Nana su shirya su je Kaduna, kasancewar weekend ne, sai su dawo washe garin ranar. Kwanan su ɗaya a Kaduna suka dawo Abuja. Haka rayuwar auratayyar su ta ci gaba da gudana. A can ɓangare na kuwa haka zaman namu ya ci gaba da gudana yayin da na ci gaba da karatu na ba tare da wata matsala ba. Tsakanina da Mima rashin jituwar tamu gaba take yi, gashi Hanan na lura tana goya mata baya akan abin da take min. Yanzu ta kai bana jin zan jura abin da Mima take yi min, dan na san idan har na faɗa wa doctor ban san wani hukunci zai ɗauka a kanta ba. Ina ganin zan iya ɗaukar mataki da kaina ba tare da na faɗa masa ba. Yau ranar ta kasance Juma'a ce, na dawo daga makaranta da wuri. Kwanciya na je na yi saboda a gajiye na dawo. Ban wani jima'a bacci ba na tashi. Wanka na shiga na yi, na nemi simple dress na saka. Fitowa na yi da niyyar na je na ɗaura girkin dare, na ji ana knocking ɗin ƙofa. Ina buɗewa na ga su Mima ne da su Hanan. Hanya na ba su ina musu sanda zuwa. Farida ce kaɗai ta amsa min a cikin su. Drinks na je musu da snacks dan bana rabo da yin snacks saboda zuwan baki. Hanan da Farida ne suka gaishe ni, na amsa musu. Sai bayan mun gaisa ne Mima ta gaishe ni a wulakance. Yanayin da ta gaishe ni haka ni ma na amsa mata. Dan a yanzu ina ganin ba zan jure abin da Mima take min ba. Zama na yi muka ɗan taɓa hira. Gefe ɗaya kuma hankali na yana kan wani shiri da ake gabatarwa a TV. Tashi na je na ɗaura girki, kana na dawo da niyyar ci gaba da kallon shirin da ake yi a tashar. Samu na yi an canza channel ɗin da nake kallo an kai wata. Mima sai bin waƙar take yi kamar ita ce ta rera waƙar. Ganin remote a hannun Mima ya tabbatar min da cewa ita ce ta canja channel ɗin da nake kallo. Raina ne ya ɓaci da abin da Mima ta yi min, amma sai na daure ban nuna hakan a fuskata ba. Cikin taushin murya na ce, "Mima, dan dawo min da channel ɗin da nake kallo. Ina son shirin da ake yi ne. Na gama sun kusa gamawa. Idan aka gama sai ki dawo da channel ɗin da kike kallo, kin ji?" Wani banzan kallo ta watsa min, kana ta ce, "Wannan na yi niyyar kallo, don haka ba zan canja ba." Kallon mamaki na bita da shi ganin yadda take son nuna min mulkin mallaka a gidana. Na ce, "Amma dai Mima, kin san ni nake kallo kafin na bar gurin nan ko? Dan na ce ki maida min channel ɗin da nake kallo shine zaki ce ba zaki canja ba?" Na faɗa ina ƙoƙarin control ɗin fushi na. "Ba zan canja ba Zara," ta faɗa ba tare da wata shakka ba. Ganin idan na tsaya biye wa Mima a hankali za ta ci gaba da raina min hankali. Don haka na watsa mata rara na ce, "Kin san dai gidana kika zo kika same ni ko? Kin ga kenan baki da ikon nuna min isa akan abin da baki da ikon yin haka. Don haka dole ne a canja channel ɗin nan dan ba ita ne niyyar kalla ba." Kallon mamaki ta bini da shi ganin yadda na faɗa mata maganar da bata yi zato ba. Ya tsina fuska ta ita ce, "Masu gida manya, amma yana jin shi gidan da kike cinƙaho da shi ke ma ba naki ba ne, na Yaya Sadiq ne. Kin ga kenan ina da ikon amfani da abin da yake nashi." Dariyar tura haushi na yi kana na ce, "Ina ganin bakinki bai faɗa miki gaskiya ba. Ki kalli falon nan da kyau. Komai da kike gani a falon nan daga gidan iyaye na aka kawo ni da shi. Kin ga kenan baki da fawa da kayan ɓangaren nan. Idan ko so kike yi ki nuna min, ki je can ɓangaren Sadiq ɗin sai ki kunna ki kalla a can. Idan ma ɓangaren nasa a kulle yake, ki zo nan ina da makulli sai na baki. Idan kuma har na yi niyya ko a can ɓangaren nasa ma zan iya nuna miki matsayina na matar gidan, ba ke yar dosano ba." Kwalliya ta biya kuɗin sabulu dan maganar da na maida wa Mima sun ƙona mata rai. Kana kallon fuskar ta zaka ga canjawar da ta yi zuwa ɓacin rai. "Ke Zara, har kin isa ki min gori dan na zo gidan Yaya Sadiq? Kin san dad ɗina yana da kuɗin da zai iya siyan fiye da kayan da kike cika mana baki an kawo ki da shi. In banda kin ci darajar Yaya Sadiq da sai kin yi da na sanin maganar da kika faɗa min da kike tunkahon ke matar gida ce. Dan dai Allah bai nufa mun yi aure da Yaya Sadiq ba ne da baki isa ki shigo cikin gidan nan ba." Mamakin furucin Mima na yi, wai dan Allah bai nufa sun yi aure da doctor ba ne da ban isa na shigo cikin gidan nan ba. Sai yanzu ne na san alakar Mima da doctor ba kamar yadda doctor ya faɗa min ba cewar yarinyar abokin babansu bace. Kenan bayan wannan har da alakar soyayya tsakanin su. No wonder shi yasa take min abin da ta ga dama. Ashe kishi nake damunta da kuma takaicin doctor bai aure ta ba. Amma me yasa doctor bai faɗa min alakar su ba? Dan me zai ɓoye min tsakanin su? Me yasa bai aure ta ba? Duk waɗannan tambayoyin da na yi wa kaina na san doctor ne ya kamata ya amsa min su. Duk da kishi ya tarnike ni ban bari Mima ta gani a fuskata ba. Murmushin yaƙe na yi na ce, "Wannan matsalar ki ce Mima, ko ƙaruna ne daɗin ki, ƙarewar kuɗi ba matsala ta ba ne. Dan ban taɓa zuwa gidanku maula ba, Tana ki goranta mun, kuma me shi baya faɗa sai dai a gani a jikinsa. Kin san akwai masu kuɗi, akwai muna masu kuɗi. Kin ga kenan zaki iya bambance a jerin da kuke. Maganar alakar ki da doctor ba damuwa ta bace, dan yanzu ni ce a matsayin matarsa, sai na yi niyyar bashi izini sannan zai ƙara. Kin ga kenan na zama zara a cikin taurari, ba irin ki ba da baki kai matsayin da za a sa ki a jerin mata ba, tunda har kika kasa nuna kissar ki irin ta mata doctor ya aure ki. Tun sanda muka fara musayar yawu da Mima, babu wanda yayi magana a cikin su Hanan da Farida, sai wannan karan ne Hanan ta sa baki da cewa, "Anti Zara, bai kamata ki dinga faɗa wa Mima irin waɗannan maganganun ba. Ita ma a matsayin kanwa take a gurin Yaya Sadiq. Allah ne bai nufa za su yi aure ba, da tana nan a matsayin matarsa. Ya ishe ki haka Hanan, kar ki ƙara samun baki a cikin maganar nan. Ki bari wacce nake yi domin ita ta bani amsa da bakinta, dan dama na san bayan ta zaki bi." Na faɗa cikin ɓacin rai. Ya tsina fuska Hanan ta yi, kana ta ce, "Dole ne na faɗi gaskiya dan ya zama dole a faɗe ta. A yanzu bani da lokacin kula Hanan, na fi so na fara maganin Mima dan ita ce take so ta shiga harkata. So nake yi in nuna mata ni ma ba kanwar lasa bace. Da alama na fara samun nasara akan Mima, dan tunda na bata amsar maganar da ta yi min take huci. A yanayinta so take yi mu yi wacce zami, ni ma kuma a shirye nake da dukkan wani abin da take ji da shi." Juyowar da zan yi dan mu ci gaba daga inda muka tsaya da Mima, babu zato na ji saukar mari a fuskata. Mima ce ashe ta taso ta zo inda nake lokacin da na juya ina wa Hanan magana. Cikin huci ta ce, "Ke har kin isa ki faɗa min magana na ƙyale ki? Nawa kike? Wanda suka fi ki ma ba su isa ba, ballantana ke. Ke ko kallon banza mutum yayi min sai ya san ya taɓo ni, ballantana ke da zaki buɗe wannan banzan bakin naki kina faɗa min maganar ta zo bakin ki. Ina so na yi warning ɗinki daga rana mai kamata yau, in har kika ƙara buɗar baki kika yi min maganar da bata yi min ba, sai kin gane kuranki. Ke ko kallon banza kika yi min ranar sai kin yi da na sani. Ki rubuta ki ajiye, sai na nuna miki Yaya Sadiq nawa ne, sai na aure shi." Kafin ta gama maganar da take yi ne na tsinka mata wasu kyawawan maruka guda biyu wanda suka fi wanda ta yi min zafi. A yadda reaction ɗinta ya nuna, marin ya shige ta sosai don har dafe kuncinta ta yi. Hannu ta ɗaga da niyyar kai min wani marin, na yi saurin sa hannu na riƙe nata hannun na watsar. Na ce, "Kin yi kuskure Mima, da kike tunanin idan kika mare ni kamar kin ci bilis ne. Ko a yanzu hannunki ya kai kan fuskata sai na miki mafi yin haka. Idan kuma kina musu, to ki gwada ki gani yadda za mu kwashi 'yan kallo da ke. Ni da kike gani bana barin takwana. Ina ƙyale ki ne dan darajar doctor da kuma matsayin kin girme ni. Amma tunda na lura shekarun naki ba su amfane ki da komai ba sai koma baya da ya haifar miki, to ni kuma zan taka girman naki, kin ji ko?" Farida ce ta tashi ta bani haƙuri akan na yi shiru dan Allah na ƙyale Mima. Ganin yadda Farida ke bani haƙuri ne yasa na yi hanyar kicin, dan ni sai yanzu ma na tuna na ɗora abinci. Ina cikin kicin ɗin na jiyo maganganun da suke yi. Wani dogon tsaki Hanan ta yi, kana ta ce, "Ke dai Farida banza ce, kina kallo ta mari Mima banda maganganun da ta faɗa mata, shine har kike wani bata haƙuri? Maimakon ki bawa ita Miman haƙuri akan zarafin da Anti Zaran ta ci mata, shine kike wani bawa Anti Zaran haƙuri don neman gindin zama." Mima ce ta karɓi zancen cikin masifa da cewa, "Ki ƙyale ta Hanan, na lura dama ita Farida tana bayan Zara ne, kwata-kwata Farida ba ta kishi na." Mai da kallonta ta yi ga Hanan ta ce, "Can you imagine Hanan, wai ne yarinyar nan ta ɗaga hannu ta mara? Wallahi sai ta yi da na sanin marin da ta yi min, zan koya mata hankali." Hanan ce ta watsa mata harara ta ce, "Too late Mima, aikin bani haushi da kika tsaya ta mare ki har sau biyu ba tare da kin ɗauki mataki ba. Yanzu sai dai ki yi haƙuri kawai dan ta yi warning a kanki." Farida ta ce, "Abin da kuke yi bai kamata ba wallahi. Anti Mima, ke ce kika tsokano faɗan, abin da yasa kika ji haushi dan ta rama abin da kika yi mata ne, kuma ni ban ga laifinta ba, dan ko ni aka yi wa haka a matakin da zan ɗauka kenan wallahi." Gaba ɗayansu suka taso mata, wai dama sun san bayana za ta bi. Mima ce ta ce su tashi su tafi gida. Tashi suka yi suka fita daga falon ba tare da sun min sallama ba. Farida ce ta shigo kicin ɗin ta yi min sallama. Ina jin tashin motar su na ja ɗan ƙaramin tsaki. Takaicin Mima ne ya biya dame ni. Na san a yanzu za ta ji shakkar shiga gona ta tunda muka fara yin haka da ita. Jiran doctor kawai nake yi ya zo ya ƙara min bayani akan Mima kamar yadda ya ɓoye min alaƙarsa a baya. Sai a yanzu da nake ji a bakin Hanan da Mima cewa akwai alaƙar soyayya tsakanin su wanda ban san hakan ba. Shi kansa haushin doctor ɗin ne ya kama ni akan yadda ya ɓoye min alaƙarsa da Mima. Da haka na ƙarasa girkin na fito kicin na wuce ɗaki na. Su Mima kuwa tun a hanyar ta dawowa gida ita da Hanan suke maganganu akan abin da ya faru a gidana da suka zo. Ita dai Farida kallon su kawai take yi don ta san idan ta sa baki faɗan kanta zai dawo. Har suka ƙarasa gida ba su daina maganar da suke yi ba. Momi suka samu a falo sanye da medicated glass a fuskarta tana karanta jarida. Suna shiga falon, Mima ta faɗa jikin Momi ta fara kuka. Hankalin Momi ne ya tashi ganin yadda Mima ke kuka. Tambayar su ta yi menene ya sa Mima take kuka. Hanan ce ta kwashe komai ta faɗa wa Momi abin da ya faru a tsakaninsu da Mima. Ran Momi ya ɓaci sosai jin cewa wai na mari Mima. Wayar ta ɗauko ta kira doctor akan idan ya tashi daga aiki ya zo tana son ganin sa. Doctor yana tashi daga aiki ya wuce gidansu. Samun siyayya a falo suna kallo.
Bayan sun gaisa ne ya tambaye su ina Momi. Faɗa masa suka yi tana ɗakinta. Ƙarasawa ɗakin nata yayi ya same ta tana hutawa. Gabanta kayan marmari ne a ajiye akan ɗan ƙaramin tebul tana ci. Sallama yayi ya nemi kusa da ita ya zauna. Sanda hutawa Momi, doctor ya faɗa. Yauwa, ta amsa masa a taƙaice. Ci gaba ta yi da cin fruit ɗinta ba tare da ta yi magana ba. Kawai da shirin yayi da cewa, Momi gani, na ji kin ce idan na tashi aiki na zo kina nema na. Sai a lokacin da ta mai da hankalinta gare shi ta ce, magana nake so mu yi akan matarka. Kallanta yayi yana jiran me za ta faɗa a kaina. Sadiq, Momi ta kira sunansa. Ya ce na'am Momi. Momi ce ta fara da cewa, Sadiq, tun farko na nuna maka sha'awar auren Mima amma kace kai Zara kake so. Ka fara kawo wasu hujjoji wanda ban gamsu da su ba akan Mima da ka bayar. Ban sani ba ko ita Zaran ta fi sauran mata ne da ka dage sai ita. Bari ka ji abin da nake so na faɗa maka. Yau su Mima sun je gidanka, matarka bata ji kunyar kowa ba, ta saka hannu ta mari Mima. Sannan daga Hanan ta yi mata magana ta fara yi mata faɗa. So ina so ka jawo matarka kunne akan fita harkar Mima. In banda ka ƙita, ai da ita ce za ta zama matarka. Sannan kuma ka faɗa mata kar ta ƙara kuskuren yi wa yara na faɗa, dan ka san ko ni ba na yi musu faɗa ballantana ita. Tunda Mami ta fara magana yayi shiru yana sauraron ta. Dalilin da yasa na mari Mima yake yi, gashi yanzu Momi sai faɗa take yi. Shi ma kansa bai ji daɗin abin da na yi ba, duk da cewa bai san abin da ya haɗa ni da Miman ba. Ya ce amma Momi, menene ya haɗa su da har Miman za ta mare ta? Momi ce ta bashi amsa da cewa kawai dan ita Zaran ta kunna TV tana kallo, shine Mima ta ɗauki remote ɗin ta canja tashar lokacin da ta ga Zara ta bar falon. Ita kuma Zara tana dawowa ɗakin wai ta fara faɗa akan an canja mata tashar da take kallo, har tana wani cewa wai kayan nata ne, idan suna so su nuna iko ne to su je can ɓangaren naka. Duk wannan bai ishe ta ba har sai da ta haɗa da iyayen Mima a ciki. Jin bayanin da Momi ta yi masa ya ƙara ɓata masa rai akan me dan ƙannansa sun je gidansa zan neme su da rigima. Gaskiya ba zai ɗauki wannan abin da na yi ba. Ya ce ki haƙuri Momi, zan mata magana idan na koma. Wallahi ban taɓa tunanin Zara za ta aikata hakan ba, kuma insha Allahu zan ɗauki mataki. Momi ta ce ya fiye maka. Canja akalar hirar doctor yayi dan ya san Momi abu kaɗan take jira dama ta faɗa aibuna tun da ya ƙi auren Mima. A nan doctor ya ci abincin dare sai da ya sallar isha'i sannan ya bar gidan nasu. Ranar doctor bai dawo da wuri ba sai bayan sallar isha'i sannan ya shigo cikin gidan. Ina zaune a falo ina daddanna waya ta ya shigo da sallama. Amsa masa na yi, kana na yi masa sanda zuwa. Fuskar sa babu yabo babu fallasa ya amsa min. Ni ma yadda nake jin haushin sa yasa na ƙara ɗaure fuskata ba tare da na ƙare masa magana ba. Bangaren sa ya wuce yayi wanka, kana ya canja shigarsa cikin ƙananan kaya ya dawo ɓangare na. Kujerar da ke kallo na ya zo ya zauna yana kallo na ba tare da ya min magana ba. Na ce doctor, ga abincin ka can a dining, mu je na yi serving ɗinka ko na kawo maka nan. Yace ki bar shi, na ci a gurin Momi. Shiru na yi ban ce komai ba, sai ma ci gaba na yi da daddanna wayar da nake yi. Zara, doctor ya kira sunana. Dagowa ne na kalle shi jin yadda ya kira sunana. Na ce na'am doctor. Cikin ɗaurewar fuska ya ce, akan wani dalili yasa kika mari Mima har kika sako iyayenta a ciki? Sannan dan Hanan ta yi miki magana ma kika haɗa da ita. Baki san Mima ta girme ki ba? Ko da a ce bata girme ki ba, ya kamata a ce ta ci daraja ta ko ma me ta yi miki. Duk abin da ta yi miki sai ki bari idan na dawo sai ki faɗa min, ni kuma na ɗauki mataki. Amma sai ki zauna ki faɗa mata baƙaƙen maganganu. Haba Zara, ni fa bana son rigima. Bana so tun yanzu ki fara samun matsala da family na. Raina ne ya ƙara ɓaci da irin yadda ya je gidansu aka faɗa masa ƙarya da gaskiya kuma ya ɗauka ba tare da ya ji ta baki na ba. Ya tasa ni a gaba sai faman faɗa yake min ba tare da ya ji nawa bayanin ba. Shiru na yi masa duk yadda raina yake ɓaci, na daure ban masa magana ba har ya gama faɗansa. Ya ce Zara, kina ji ina miki magana shine kika yi min shiru, ko ke ba za ki yi laifi a faɗa miki ba? Cikin ɓacin rai na ce me kake so na ce doctor? Ina ganin dukkan abin da zan faɗa ai an riga an faɗa maka shi kuma ka yarda. Kaga kenan bayani na bai da wani amfani a gurinka. Inda hukuncin gaskiya kake so ka yanke sai ni ma ka tambaye ni abin da ya haɗa ni da Mima da har na mare ta. Amma da yake abin son kai ne, ka yarda da maganar da ƙannanka suka faɗa maka akan abin da ya haɗa ni da Mima ko? Wannan karan a hankali yake min magana ya ce to shikenan, menene ya haɗa ku da Mima? Kallon sa na yi na ce abin da suka faɗa maka shine ya haɗa ni da ita. Duk abubuwan da Mima take min ban taɓa faɗa maka ba saboda gudun rigima. Yanzu gashi sun faɗa maka amma ka yarda da maganar su. Ni daban da wanda zai tare min, sai dai na yi haƙuri kenan da abin da suka faɗa maka. Ci gaba na yi da cewa ni babu ruwana da wani girman ta wallahi, tunda dai ita Miman bata ja girman ta ba. Doctor ne ya katse ni da cewa ya isa haka Zara, please ki dinga yin haƙuri da abin da Mima za ta yi miki, ni fa bana son hayaniya. Nace akan me zan yi haƙuri da ita banda wanda na yi a farko? Ko da yake ban ga laifinka ba dan ka ce na yi haƙuri da ita, tunda akwai alaƙar soyayya tsakaninku da ita wanda ai da baka faɗa min ba sai a yau ne nake ji a bakin su. Na ƙarashe maganar ina jiran amsar da zai faɗa min. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, Kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade